Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, yana daga cikin abubuwan da suke sawa ba ma ganin biyan buƙatar mu da wuri shine gaggawa wajen yin karanta addu'a. Idan aka baka addu'a aka ce wannan addu'a ce ka karanta ta, to kada kai sauri, duk yawan adadin ka bi a hankali, ka bi a hankali, kada kai sauri, kada kai gaggawa. Shine gaggawa ka dinga yi ba tare da rattala kowane harafi yana fita ba. Wannan yana cutar mu. Sannan gaggawa tana jawa ka yi ɓatan wasali. Idan Larabci ne, idan ka yi ɓatan wasali, lahani a cikin karatu yana kassara maka ijabarka. Ƙur'ani ne aka ce karanta Suratu Yasin misali ƙafa uku, ka yi ta far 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 da sauri, baka fitar da kowane harafi yadda ya kamata ba, to shi ma yana jawo lahani. Ana so ka bi a hankali. Shi sauri abu ne nisbi, kowa da akwai irin yadda Allah ya hore masa sauri a wajen yin karatu ko maganarsa. To saboda haka tunda abu ne nisbi, dan kaga wani yana sauri ba shi yake nuna cewa kuma baya rattala abu yadda ya kamata ba. Amma dai a haƙƙinka kai da ka san kanka, ka tsaya ka yi yadda ka san idan na karanta wannan na fitar da kowane harafi ya fita daidai, na fitar da kowane wasali ya yi daidai. Idan ba wasali a addu'ar, kai ƙoƙari ka sami wanda ya iya wasali ya yi maka wasalinta. Dan in dai kai addu'a da Larabci baka fitar da wasali daidai ba, kasancewa da wahala wannan buƙatar taka ta karɓu, sai dai ƙarfin ikilasinka ya ƙwace ka. Sannan abu na gaba na dabaru ko abubuwan da muke mantawa yayin addu'a, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati a farko da ƙarshe. Idan za ka yi wani aiki ko wata addu'a, lallai lallai ka dage, lallai lallai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ko da ƙafa 11 ne. Ka yi salatin Annabi da kowace siga ka ga za ka iya, duk karɓaɓɓe ne. Salatul Ibrahimiyya za ka yi, ka yi. A'a, wani salati za ka yi da wani bawan Allah ya fitar, ka yi. Salatin nari ne, salatin Tunajjina ne, salatul Fatih ne, ga sunan Jawharatul Kamal, duk ma dai salatin da ka gani za ka yi, cewa kai Allah ya yi ba kai kake ba. Duk salatin da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin ko ala sayyidina Muhammadin, to ka riga ka yi salati. Sauran abubuwan da suke zuwa an ce duk siffa ne ko? To wannan kenan. Ka yi salatin a farkon addu'arka. Shi isa za ka ji iyayenmu, malamanmu, idan za a yi addu'a sai a ce salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai an fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Idan aka yi sannan sai kuma a ce qul huwallahu kafa uku, falaki da nasi, li'ila, da aka karanta a yi tawassuli da ayoyi da surorin da za a yi tawassulin. Aka gama, a ƙarshe sai ka ji an ce Fatiha da salatul Fatih. Idan kai Fatiha kaga za ka yi salatul Fatih, ka rufe da salati kenan. To haka duk aikin da za ka yi, addu'ar da za ka yi, in kana so ka ga saurin ijaba, ka buɗe ta da salati, kuma in ka gama ka ƙare da salati. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, duk salatin da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah yi salati kaza, to Allah zai yi. To ka yi salati a farko, ka roƙi Allah, sannan kai salati a ƙarshe. A ce ya tsame na salatin farko ya yi, ya tsame salatin ƙarshe ya yi, ya bar maka addu'arka. Karimi ba zai haka ba. Allah kwa karimi ne. Idan aka ce karimi, wanda ko baka cancanci ya baka abu ba zai baka, shine karimi ko? To Allah karimi ne, ya huce haka, wallahi ya huce haka. Shine wani bawan Allah yana cewa, Ibn Ata'illah as-Sakandari ko, yana cewa jalla rabbuna ayyu amilahu al-abdu naqadan fayujaziyahu nasi'atan. Ubangiji ya girmama ku yi harka da shi, a buga harka kamar yadda ake faɗa ko, ku buga harka da shi naqadan, Kuma ya.